Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake KYC na Atoshi kashi na biyu. Mun yi na farko dama a baya, to yanzu za mu yi kashi na biyu. Yauwa, wanda mutum ya kashi na biyu ya zama successful, to za su ba shi damar withdraw ɗin wanda aka ba shi, aka mai unlocking. Atoshinsa da aka mai unlocking. To da farko za mu taɓa menu nan kenan, menu. So in mun taɓa zai kawo mu gashi nan KYC status phase level 1. Gashi sai mu taɓa. Yauwa, gashi mu mun yi level 1, ga level 2. So shi na ID card ne. So za mu taɓa shi shi ma. Shi nan za mu taɓa "I agree Atoshi Global Team collect and process personal information for KYC level 2 identification." Suna neman yardar ka ne, za su ɗau document ɗinka da waye da waye. Nan kuma ka tabbatar ka haura shekara 18. Nan kuma ka yadda za ka biya Atoshi guda 200. To duka za ka yi clicking ɗinsu kamar haka guda uku, sai ka taɓa start. Yauwa. So in ka taɓa start, shi nan na farko za ka rubuta sunanka a nan, name kenan. Na biyu za ka sa ID card, ID number ɗinka, na ID card. Sannan na uku za ka taɓa date of birth na haihuwa, kwanan wata na haihuwa. In ka ɗau hotonka, hoton ID card ɗinka, gaban hoton ID card ɗinka, sai ka yi uploading ɗinsa. Amma direct za ka ɗauka live photo kenan. Kana taɓa wannan tambarin kyamara za ka ɗau ID card ɗinka kamar dai muka saba. Ba su sa uploading ba. Sai dai ka sa ID card ɗin naka akan ko farar takarda haka, ka saita shi, ka ɗauke shi ya fita, komai ya fita na jikinsa. Sai ka tafi wannan step 2, ka juya ID card ɗin bayansa kenan, shi ma ka ɗau hotonsa normal ya fita sosai. Sannan sai wannan step 3 suka ce za ka rubutu kamar yadda suka yi wannan rubutun suka ba da example. Shine za ka ce "My name is wane wane, I am from." Su gashi nan dai misalin da suka bayar. Sai ka sa "I am from Nigeria." In Niger ne, "I am from Niger." So sai ka yi wannan rubutun kamar yadda suka yi, ya wadatar. I voluntarily register and use all function in the Atoshi Global and ensure that the account is used by me personally. I ensure that all personal information is true and valid. That I have understood and accept all the rules for using Atoshi receipt, and that I will not use Atoshi to conduct any illegal activities such as money laundering, pyramid schemes, illegal exchange, etc. Haka za ka rubuta musu. Tun daga wannan "I voluntary register and" waye waye zuwa etc ɗin nan. To amma wannan "my name is", sunanka za ka sa. "I am from", sai ka sa Nigeria, kar a manta. Yauwa. Wannan rubutun da suka yi shi za ka rubuta masa a paper. A takarda paper za ka samu ka rubuta. So sai ka yi ƙasa kamar yadda suka rubuta, suka ba da misali, ka sa date. In yau za ka yi, to sai ka sa yau kaza ga watan kaza 2024. So sai ka matsa daga hannun dama, shi ma gashi nan, sai ka rubuta signature, sai ka yi signing ɗinka. Kar ka sa John Hills, signing ɗinka za ka yi kai ma. Yauwa. Sai ka zo wannan kyamara ka yi uploading ɗin takardar. Iya saitin inda ka yi wannan rubutun, iya wajen za ka ɗauko masa shi ya fita sosai shi ma. Sai ka tafi step 4. Yauwa, suka ce "Please take a photo holding your ID card and the handwriting text all together and upload it." Sai ka riƙe wannan takardar da ID card ɗin naka, kai selfie ɗin hotonka. Ko ka bayar a ɗauke ka, ko in kai za ka iya ta selfie sai ka ɗauka. Komai ya fita. Rubutun ID card ɗinka da fuskarka. Yauwa. In ka taɓa wajen wannan kyamara kenan, kana gamawa sai ka zo can ƙasa submit now. Gashi nan sun ce za su ɗau Atoshi guda 200, shine ladan biyan kuɗin KYC kenan. Yauwa, sai ka taɓa submit now. Wannan na ƙasan da yayi blue, submit now. Yauwa, kana taɓa shi shikenan, sai ka jira su yi submitting ɗinka. Ka gama.
Na kamar yadda na bayani, duk wanda yake da unlock Atoshi to zai iya tura shi ya withdraw ɗinsa kamar yadda suka faɗa. Eh, akwai abubuwa muhimmai akan wannan Atoshi ɗin sosai sosai. Yauwa, Allah ya ba mu sa'a.